Ɗaya daga cikin fitattun jaruman matan Kannywood mai suna Fati Abubakar, wacce aka fi sani da Fati Shu'uma, ta bayyana harkar fim a matsayin wata harka wadda ta sauya mata rayuwa zuwa ingantacciya. Jaruman ta faɗi hakan ne a lokacin da suke tattaunawa da wakilin Netflix dangane da nasarorin da ta samu a cikin masana'antar Kannywood, inda take cewa gaskiya na samu sauyin rayuwa wadda ban taɓa zato ba. Sauyin da na samu a rayuwa ya sa ba ko'ina nake shiga ba saboda sanin fuskata da aka yi. A da ina shiga ko'ina ina yin mu'amala da jama'a, amma yanzu duk inda na je sai a ringa nuna ni, domin haka har niƙabi nake sawa a wasu lokuta, inji Shu'uma. Shin wane ƙalubale jaruman ta samu tun shigowarta harkar fim? Eh, zan iya ce na samu ƙalubale ƙwarai da gaske domin tun da zan shigo harkar fim zuwa nake gani yadda ake ɗaukan fim. Na fara zuwa wajen ɗaukan fim a fim mai suna Gani Gaka, lokacin mahaifina ya rufe ni da faɗa ya ce domin me zan je. Ka san yadda mutane suka ɗauki harkar fim, shi ya sa ya ɗauka zan je in tare a gidan karuwai. Amma daga baya sai ya fahimci harkar fim ba haka ba ne, inji jarumar. Bayan da Fati Shu'uma ta zama ficacciyar jaruma, shin me yake burge ta a cikin harkar fim? Abin da yake burge ni shine yadda nake gudanar da rayuwata cikin sauƙi, kuma ni dama bani da babban buri a rayuwa, domin haka komai nawa yake tafiya cikin sauƙi. To ni ban ɗauki rayuwa haka ba, domin haka har kullum nake alfahari da harkar fim. Kuma ina kallon kaina a matsayin wadda ta shiga harkar fim a sana'a, domin lokacin da na shiga ban ɗauki lokaci mai tsawo ba aka yi min fim mai suna Shu'uma. Kuma na zamo jaruman fim ɗin kamin wata 2 sai ya zama duk inda na shiga ana kirana da Fati Shu'uma. Ni dai babban burina dai yanzu shine na samu miji na yi aure, don haka ina ta addu'a Allah ya kawo min miji na gari.